Assalamu alaikum ‘yan uwa, barka da wannan lokaci kuma barka da kasancewa da mu a cikin wannan ɗauka. Kada ka bari ka yi forwarding, kada kuma ka ce za ka tura bidiyon, ka kalle shi cikin nutsuwa saboda akwai abubuwa na fa'idantuwa da ilimantuwa da kuma mene ƙaruwa a cikinsa. So in ka kalla ko in ka yi forwarding, to za ka iya tsallake wani step ɗin da ba za ka sani ba ko kuma za a bar ka a baya. To da farko, waye ni kuma me yasa kake so ka saurare ni? Sunana Shamsuddin Shehu, wanda aka fi sani da Ɗan Ciroma. Ni digital marketer ne kuma web developer, so sannan PMB course creator. Ni mutumin Bauchi ne. Wannan shine ni, kuma wannan hoto da kuke gani na saman dai ni ne, na ƙasan ni ne lokacin da muka graduating da abokaina a Medical University, wanda a halin yanzu ni medical personnel ne. Kuma duk da haka bai hana ni koyan digital skills ko kuma in koyi wani abu na ƙaruwa da yanar gizo ba. Kafin ka fara dukkanin kasuwa, na farko dai sai an ce kana da jari, na biyu sai kana da baya ga jarin sai kana da abun da kake so ka ringa siya da siyarwan nan, na uku kuma sai kana da customers wanda za su zo su ringa siyan wannan kayar taka. Za mu shiga kai tsaye akan abin da ya tara mu. Menene Profit Margin Blueprint, wanda aka fi sani da PMB? Ita Profit Margin Blueprint course ce wacce take koyar da wasu ilimi wanda ya zo da zamani da zai koyar da kai hanyar da za ka ringa samun taro da sisi domin magance wannan tsanani na rayuwa da muke ciki. Kaɗan daga cikin abubuwan da PMB take koyarwa akwai mene? Affiliate marketing. To wai menene shi kansa affiliate marketing? Affiliate marketing ɗin nan a harshe mafi sauƙi, ko in ce a fuska mafi fahimta, shine haɗa mai siya da mai siyarwa, wato dillalanci amma kuma da yanar gizo. Wanda za ta koyar da kai hanyar da za ka ringa karɓan kaya daga hannun mai shi da wayarka nan ta hannu, kuma ka ringa siyarwa, sannan a baka commission. Wanda commission za a baka ba irin wanda za ka je ka kasuwan Kwari ko ka je Central Market na Bauchi ko Wunti ka ce wai za ka ɗauki atamfa ka siyar riban ka ₦2,000, 3,000 ba. A'a, shi a wannan na yanar gizo mafi ƙarancin commission da za a biya ka shine 10,000. Mafi ƙarancin commission da za a biya ka shine 10,000 ko 7,000. So idan ka mallaki wannan course na PMB, za ta koyar da kai duk irin wa'annan abubuwa da yake tafiya da zamani, yadda za ka karɓi kaya, ku negotiating da shi ya baka, sannan kuma ka zo ka kai kuma ka san me za ka sanar da customers ɗinka, sannan ka tallata har kuma a siya ka kuma ba su kayansu. Wanda kai naka ka haɗa mai siya da mai siyarwa. Kuma wannan course mai albarka za ta koyar da kai yadda za ka samo wa'annan mutanen da za su zo su siya wannan kaya taka. Ga kaɗan daga cikin kuɗaɗen da muke samu na dillalanci. Kun ga nan na samu ₦536,000, a nan 160,000, nan 105,250 a sati guda, wanda kai ma za ka samu fiye da haka. Ni fa kai dubi da busy da nake ciki, zan tafi wurin aiki, zan dawo, ga gajiya, zan huta, amma duk da haka kaga kuɗaɗen wannan kaɗan ne daga cikin kuɗaɗen da nake samu. Ba kuma ni kaɗai ba, mutane da dama da suke wannan, wanda za a tara maka dillalancin da kai da ka saida za a saka maka kuɗinka a cikin account. Abubuwa da za ka koya a cikin PMB, na farko akwai gyaran mindset, tunda kowa da kake gani a harka na yanar gizo za ka ga yana da ɗarɗar a kai, za ka ji ana ce wannan abun ba gaskiya ba ne, wannan yanar gizo yanzu mutane sun ɓata, za ka saka kuɗinka a gudur maka da shi. So wannan ba gaskiya ba ne. Kada kuma wannan tunanin ya hana ka ci gaba a rayuwa. Sannan za ta koyar da kai affiliate marketing, hanyar da za ka ringa mene? Karɓan kaya daga hannun mai shi ka ringa tallatawa ana biyan ka commission bayan ka siyar. Za ta koyar da kai WhatsApp marketing, wato kasuwanci na WhatsApp, wanda wannan WhatsApp ɗin da kake yi da shi ba an yi shi don chatting ba ne, an yi shi ne don kasuwa. Za a koyar da kai yadda za ka misalta wannan WhatsApp ɗin ya koma na kasuwanci.
Lead generation, za ta koya maka yanda za ka ringa kawo customers da za su zo su siya wannan kaya. Offer creation, za ta koya maka yanda za ka ringa ba da offer ko wata dama wa masu siya domin su ji sauƙin siyan wannan kaya. Za ta koya maka content generation, yanayin yanda za ka ringa amfani da kalamai da za ka yi wa customers. Facebook ad, yadda za ka gayyato masu siyan wannan kayan daga Facebook. Instagram ad, yadda za ka gayyato customers daga Instagram. WhatsApp automation, graphic design, za ta koyar da kai duk irin haɗa graphic design, duk wani nau'ikan abu da za ka zana shi da wayar kan nan ta hannu. Sannan uwa uba za ta koyar da kai Amazon KDP, wanda kowa ya san menene Amazon Kindle Direct Publishing ne. Za ta ringa koya maka yadda za ka misalta littafi ka ringa ɗaurawa kuma Turawa suna siya ko da baka jin Turanci, kuma da wayar kan nan ta hannu, wanda za ka misalta littafin da ake siya. Idan an saka baƙin bango ne, kai ka maida naka fari. Idan an saka kuɗin littafin ₦20,000 ne, kai kuma ka saka naka 18,000, wanda za ka iya yin littafi biyu uku a rana kuma duka ka ɗaura a ringa siya. Wannan course mai albarka za ta koyar da kai. Sannan za ta koyar da kai menene forex, wanda za ta koyar da kai yadda ake trading na forex. Amazon, kamar yadda na sanar da mu, hanya ce da ake ƙirƙirar littafi ko da kai ba publisher ba. Za ta koyar da kai yadda za ka ringa ƙirƙirar littafi kuma ka ringa ɗaura a dinga siya, wanda sai ka yi searching. Za ta koyar da kai wani irin littafi ne za ka yi da za a siya, mutane nawa suke siyan wannan littafin a duniya ko a wannan ƙasan da ka zaɓa. Ko da ba ka jin Turanci, da harshen Hausa aka yi 100%, za a koyar da kai dalla-dalla, kana kalla kuma har kaga ka iya kai ma, kuma a cikin sati ɗaya ka fara samun wa'annan kuɗaɗe da shi ɗin. Amma sai ka mai da hankali kuma sai ka koya. To, Amazon dai ita abu ne wanda za ka ringa misalta littafi. Bayan ka misalta shi, idan wancan littafin da kake so ka misalta an saka farin bango ne, kai za ka mai da naka baki. Idan hoton yarinya aka saka, kai ka mai da na yaro. Idan hoton tsohuwa aka sa, kai ka mai da na budurwa. To, haka ake mimmisalta wasu abubuwa ɗin. Idan an saka dala 20 ne za a sai da wannan littafin, kai ka mai da naka dala 18. Yanzu a nan shagon unguwanku ana sai da shuga ₦1,000 mudu, sai a ce maka a wata unguwa a gaba can ana sai da mudu ɗaya ₦700. Kaga ai dole za ka tafi wancan shagon da ake sayarwa ₦700 ɗin, domin 300n da ya rage nan za ka iya siyan magi da shi. To, wannan shine abin da ake yi, wanda kai ma in ka rage kuɗin, to kowa naka zai ringa siya, ba zai siya wancan mai tsadan ba. Me ake nufi da forex? Forex dai kowa ya riga ya san forex kalma ce, ko in ce hanya ce da ake misalta kuɗaɗen duniya, wanda za ka haɗa kuɗi guda biyu wuri ɗaya, sannan ka misalta su ka samu riba. Wanda kalma ta forex mun yi magana, foreign exchange ne, kalmomi guda biyu ne aka haɗa su sai suka ba da forex. Wannan FOR shi ake nufi da foreign, EX ɗin nan shi ake nufi da exchange. To, sai aka haɗa su, wanda kuɗaɗen duniya ne za ka haɗa guda biyu, kamar ka haɗa euro da kuma USD. Ko in ka haɗa euro da USD, to sai ka haɗa su wuri guda da wayar kan nan ta hannu, sai ka canza su. In ka canza su, sai ka ɗauki naka ribar, wanda za mu koyar da ku hanyar da a cikin minti 1 za ka ringa samun ₦100 ko sama da haka, wanda yanzu za ku kalla. Kuma a rana za ka iya samun sama da dala 10, wanda dala 10 nan ya kai 11,500. To, da a koyar da kai yadda za ka ringa samun wannan a cikin wannan course na PMB, amma ku kalli kaɗan daga cikin abin da nake sanar da ku. Assalamu alaikum yan uwa, barka da wannan lokaci. Ita PMB course, course ce wanda aka ƙirƙira, kuma course ce wadda tana da matuƙar fa'ida. Menene fa'idanta? Shine course ce da ko babu komai, ko da ba za ka iya da affiliate marketing ba, ba za ka iya da Amazon KDP ba, forex kaɗai ya ishe ya riƙe ka, wanda za mu koyar da ku a cikin minti 1 mutum zai iya samun kuɗin da ya kai ₦100 ko ɗari da wani abu insha Allahu ta'ala. Amma sai ka yi haƙuri, sai ka koya, sai ka bi, ko in ce sai ka mallaki PMB course, wanda akwai ilimi da tarin yawa wanda aka yi sa, kuma a cikin mintuna ƙalilan za ka ringa samun kuɗinka ba tare da ka depositing kuɗi mai yawa ba. Wannan kuɗi ne, ko in ce wannan live account ina ne, Shehu Shamsuddin, kuna magana da Ɗan Ciroma.
Wanda zan ɗan yi mana ƙaramin bidiyo ne haka a game da yadda ya dace mutum ko kuma kaɗan daga cikin abin da za ka koya bayan ka sayi PMB ko kuma bayan ka mallaki PMB. So course ɗinmu mun riga mun updating, ko in ce mun upgrading ɗinsa, wanda mutum koya yake akwai bayani mai sauƙi da muka yi yadda za ka buɗe account ka koya da demo account na gwaji. Akwai kuma yadda muka koyar da yadda za ka sa account ɗinka ka buɗe shi kuma ka saka kuɗi wanda za ka samu riba. Duk minti ɗaya za ka samu kuɗi mai tarin yawa, wanda matuƙar ka iya ka ware awa ɗaya, to ka fi ƙarfin ₦1,000 zuwa 2,000 in sha Allahu ta'ala. Ba ma so mutum ya siya PMB course ba tare da ya samu wani abun da zai ringa ba shi kuɗi ba. Ba haka shine aim ɗin ɗan Ciroma da ya sa yayi wannan course ba. Ba ya yi ne don wani abu ba, sai don me? A ɗan rage high rate of unemployment da kuma yadda mutane suke magana ita sana'ar yanar gizo scam ce, Ponzi abu ce. To in sha Allahu ina so in clearing. Wannan shine account ɗina na real account. Babu kuɗi da yawa a ciki, bai fi $5 da wani abu ba. So nan shine interface na MetaTrader 5, wanda in kuka duba nan quote ne, nan ga chart ɗinmu, nan ga trade, nan ga history, nan ga messages. So kun ga quotes ɗinmu ya nuna mana boom and crash da mu yi bayani a kai. Wannan chart ne, wannan trade ne, so wannan history ne, wannan yau bari in duba mana history yau gashi a daren na yanzu na yi a 24/04, ran 20 ga watan huɗu 2024 yau kenan. Balance ɗina yana $5 ne. Balance ɗina yana nan $5. Kun gani? So na yi trading ƙarfe 12:55. Kun gani? 12:55 na samu riban $0.11. Ƙarfe 12:55 the same thing na samu nan kuma riban dala $0.14. Na ƙasan nan kuma na samu $0.15, wanda shi kuma na yi trading ɗinsa ƙarfe 1:03 na dare, yanzu ƙarfe 2:18. So ba zan nuna mana yadda na yi na samu wannan kuɗi ko kuma daga farko bari in duba mana nawa dala ne yanzu take a Najeriya. Dala yanzu tana naira nawa a Najeriya? Bari mu gani. Bari mu gani, bari mu gani. Ɗazu fa na, ehen. Wannan kuɗin da ɗazu na samu ne na buga. So ina so in duba mana. Yanzu dala yana 1,151. 1,151. So bari mu buga 1,151 times na saman nan, wannan na samu riban mene? 0.11. Bari mu gani, sorry. 0.11 times 0.11. Kun ga naira nawa? 126. Nawa? 126. So bari mu gani. Sai mu goge wannan 0.11 ɗin 126. Bari mu duba na biyu. 0.14. Bari mu ga 0.14. Na biyun kun ga na samu 161. Wancan 126 ga 161. 126 ga 161. Ok, ga kuma na ƙasan shine 0.15. 0.15. Bari mu ga, bari mu goge 0.15. Ok, sorry. 15. Kun ga na samu wannan kuma 172. To bari in yi plus 161. Kun ga ɗari uku da nawa, sai wancan 126 plus 126. Kun ga a daren nan na samu riban nawa? ₦459 da akan $5, wanda $5 yanzu bai fi ₦5,000 da wani abu ba. To kun ga a cikin minti nawa duka ban yi minti, bari in gani. A cikin minti nawa na samu 450 da. Idan kuka duba ga time ɗin nan da kanka, wannan na yi trade A ƙarfe 12n daren nan da kuma minti 55 na samu 0.11 dala. Wannan kuma na yi shi ƙarfe 12:55, shi ma na samu. Kun ga wannan duka duka bai kai minti 1 ba na samu wurin 0.11 da 0.14, wurin naira 200 da wani abu. Sannan a ƙarfe 1 da minti 3 na samu 0.15. To duka duka in ka duba lokacin daga ƙarfe 12:55 muka cika minti 5 an zama ƙarfe 1, a cikin minti 8 na samu wannan kuɗin. A cikin minti 8 forex ta bani wannan kuɗin. A cikin minti nawa? Minti 8 forex ta bani wannan kuɗin. To wannan duka abun in mutum ya mallaki PMB, mutum yana da dama kuma zai samu wannan garaɓasa in sha Allahu ta'ala na mene? Na samun dama da kuma koyan irin yadda za ka yi wannan. Yanzu a gurguje bari na duba mana, bari na mana chart guda ɗaya ku gani. Muna screen record. Bari in fara daga na farko in ga chart ɗinsa. Ok. Ne ya tsaya, bari in ga M1, bari in ga 1 minute, bari in ga H1, bari in koma M1, let's see. Ok, bari in duba na biyu. Bari in duba na biyu. Ok, a wannan ya yi tsayi da yawa. Crash, bari in bi shi ba. Bari in duba na uku. Bari in duba candlestick ɗina. Ok. Waƴannan layuka da kuke gani shine abin da ake cewa mene? Candlestick. Bari in duba na uku. Na uku, na uku, na uku. Ok, bari in je ga na huɗu. Bari in duba crash four. Ita idan tana sama, in market tana sama buying da ka yi. Idan market tana ƙasa kuma za ka yi selling ne, wanda duk yana cikin wannan course namu mai albarka in sha Allahu ta'ala. So bari mu koma, bari mu koma. Bari mu koma na farkon nan. Ok. In yana ƙasa muka ce me za mu yi? Bari ku gani. Bari muyi selling. Selling nake so muyi a nan don gwada mana wani abu guda ɗaya ne. Mun siye shi a 0.20. So bari mu gani. Kun ga yanzu yana 0.19. Ku ringa lura. Equity mu yana 5.22, 5.23. Kun gani? Yanzu ina kan profit. Ku lura yanzu ina kan mene? Ina kan profit. Kun gani? Nan za ku ringa lura. Ku lura yana ƙaruwa. Equity mu kun ga 5.26. Kun gani? 5.26. To bari in zira mata ido. 5.26, 5.27. Kun ga yanzu ina kan riba, bari in ci gaba da fifita kuɗina ya ta ƙaruwa. 5.28. Wanda bai da PMB course gaskiya an sha da shi. 5.30, 5.30, 5.31. Kun ga yanzu ina kan profit, riba na yana ta shiga. 5.31, wow. 5.32, alright. Alright, ko na yi bacci in barshi ya ta tafiya ne. To na yi ne wannan kamar advert wanda ya kamata kowa ya ga, bana so time ɗin ya ƙure. Gashi har ya kai 10 minute. Ok, kun ga 5.37, 5.37, 5.38, 5.39, 5.40, 5.41. Kun ga riba fa nake ta ci. 5.41, 5.42, 5.43, 5.43, 5.43. Kun ga 0.05 cent. Ina Injiniya Isa, 0.06 cent. 0. So wannan shine abubuwa da za ka koya a cikin PMB course. Kuma ba a nan ya tsaya ba, akwai bonuses wanda under bonus ɗin nan akwai girke-girke.
PMB Kitchen, za a koyar da kai yadda ake girke-girke, ka koya wa iyalinka ko ka bata ta kalli yadda ake yi. Sannan akwai signals wanda za a ringa bayarwa kyauta, wanda za ku ringa samun kuɗaɗe. Sannan akwai certificate da za a baka. Akwai mentorship group, wanda wannan mentorship group ɗin kafin ka samu shigansa sai ka biya ₦20,000. To domin mallakan wannan course za ka samu damar shiga mentorship group ɗinmu kyauta. Sannan akwai support group, hanya da in baka fahimci wani wuri ba, akwai ƙwararru da muka seta su a wurin, 24 hours service suna yi, ko yaushe ka yi tambayar ka za su baka amsa domin ka samu ka ci gaba da ƙaruwa da wannan course da ka saya ko in ce ka mallaka. Gargaɗi: wannan ba kasuwancin sha yanzu magani yanzu ba ne. Ba wai kawai don ka sayi wannan course ko ka mallaki wannan course ka ce wai yanzun nan zuwa dare zan fara samun kuɗaɗe ba, a'a. Don haka yana buƙatan haƙuri. Ko me za ka yi a rayuwar nan sai ka yi haƙuri. Kai to yanzu kan ma in baka yi haƙuri ba, me za ka yi da wannan rayuwa? Dole sai ka aikata abin da aka koya maka, domin duk abubuwan da ka kalla a cikin nan dole sai ka koye su. To kaga yana buƙatan juriya, yana buƙatan lokaci ka zauna ka kalla ka koya kafin ka iya wa'annan abubuwa. Kafin samun kuɗi dole sai ka sayar da product kafin a biya ka commission. A affiliate marketing ba zai yiwu a biya ka ba sai ka ɗauki wayar kan nan ka tallata abu wanda za ka karɓi kaya, wanda shi ma na gaya mana yana cikin wannan course. Za a koyar da kai yadda za ka ringa sayarwa, wanda muna da nau'ikan kaya kala biyu: akwai physical product, akwai digital product. Physical product su ne irin su mota, waya, gida da sauransu. So digital product kuma su ne irin su online services, ebooks, kun fahimta, irin courses da ake sayarwa a online, abubuwa da dama ga sunan tari guda. So su ne wanda za ka ringa tallatawa kuma a ringa siya. To in dai za ka iya amfani da wayarka na awa 2, to za ka samu kuɗi. Wannan kasuwanci na buƙatar juriya, dauriya, haƙuri da dagewa. Dole ne sai ka yi wa'annan abubuwan kafin ka kai ga gaci. In wannan kasuwanci da ka ji za ka iya, ko ka karɓi link ɗin a hannun wanda ya tura maka wannan bidiyon da sauri, domin course ɗin ba mu ce za mu sai da ita ₦100,000 ba ko 80,000, ba mu batta a 50,000 ba, sai muka batta a ₦20,000. To a 20,000 ɗin ma yanzu sai muka ba da promo saboda wata dama da muka samu, ko in ce saboda mutane da dama da muke so su mallaka, sai muka ba da shi a cikin kwana 3. Idan har ka sayi wannan course, za a bar maka shi a ₦10,000. Kafin nan da kwana 3 zai iya komawa kuɗinsa ₦30,000, saboda ba 20,000 za mu bar shi ba, mun ƙara masa wasu abubuwa wanda za ta ringa baka kuɗi masu tarin yawa. To don haka muna gama upgrading wannan course za ta koma ₦30,000 ba 20,000 ba. Amma daga yau har zuwa kwana 3 za mu bar wannan course a ₦10,000 kacal. Idan ka ga za ka iya, ka hanzarta ka samu wanda ya tura maka wannan bidiyo domin ya baka link da za ka yi rijista da wuri kafin lokaci ya kai ga za ka siye ta a ₦30,000.